Yarima yana zuwa ɗakina a kowane dare.
Yarima na shi tsarkakakke ne, ba mara tarbiyya bane ba irinki. Don haka kada ki kuskura ki ɓata masa tarbiyyarsa. Idan ba ka son kwana ɗaki ɗaya da gimbiya, to shikenan, sai a raba muku ɗaki. Hakan ya yi maka? Ni da kaina zan gyara maka ɗakin baƙi, sai ka kwanta a can.
Wannan laifi na aikata da kake nuna min ƙiyayya haka?
Wannan shine matakin farko na ƙulla alaƙa tsakanin muranasa. Masoyina ba mutum bane mai lashe dangi ba, shi tsarkakakken mutum ne.
Siya, ki daina yin wannan shirman.
Ram, ba za ka iya bari na haka ba. Na ƙi, ba zan saki ba. A'a.
Ba za ki iya irin hakan Ba ki ɗauke hannunki daga jikina, Siya.
Na ce maka a'a. Ka dakata da wannan mummunan halayyar taka.
A game da matakin farko na haɗa zumunci tsakaninmu, a yanzu yana ƙarƙashin ikona.
Siya, ki daina wannan abin na ce miki.
Ba zan daina ba.
Wannan ba mafarki ba ne, kuma a lokacin da kike tunanin kusanta ta?
Ram, dole ne ka faɗa min gaskiya, ba za ka tafi ba tare da ka faɗa min gaskiya ba.
Hakan zai baki tsoro. Wannan mata babu wanda ya ƙarfin gwiwa da zai iya riƙe rigar nasa. Ta hanyar yin hakan, kin jawo wa kanki matsala, kin yi girman kai a kan masoyina.
Ki sake ni na ce miki.
A'a Ram. Ah!
Yanzu za ki san ƙimarki da lokacinki.
Me yake faruwa ne da Ram haka? Ah! Me kake tunani ne wai? Wane ne ya baka dama ka ɗauki hannu ka da ke ni?
Wai ba kya fahimtar abin da na ce miki? Ba zan ƙara wata magana da ke ba. Kina so na nuna miki shaidar ba na son ki? Kina son shaidar ko? To gata. Wannan bakar rigar, kin bani wannan a matsayin kyauta? Duka waɗannan sauran kayan kin bani su a matsayin kyauta ko? Har wannan magogin ko? Kuma kika yi wannan kyakkyawan zanen a jiki ko? Shin akwai wata shaida da kike so bayan wannan?
Ram, kar ka aikata haka.
Zan yi hakan ne saboda in tabbatar miki da cewa ba na son ki siya. A ƙarshe dalilinki na cewa na yi bacci? Amma a yau Na sani sosai abin da nake yi, ina fatan za ki ji daɗin haka.
Ram, ka yi haƙuri, kar ka yi haka. Ina tunanin kana buƙatar taimakona. Za mu tafi Jebur saboda muna buƙatar mai ba da shawarwari, kaji?
Oh, a yau na farka, ba za ki iya cewa na ƙara yin bacci ba, za ki iya bayyana ni a matsayin mara hankali. Malama, dubi kanki, ke ce kike buƙatar mai ba da shawara. Don ki yarda da gaske cewa ba na son zama da ke a ɗaki ɗaya?
Da kyau Ranasa, sihirina ya yi aiki a kanka cikin sauƙi. Ban yi wahalar banza ba.
Shin kina buƙatar wata shaidar?
A'a! Ram, duk waɗannan abubuwan ba su da ma'ana a gare ni. Za ka iya ƙona su, amma ba za ka iya daina soyayya a kaina ba. Ram da Siya suna tare har tsawon rayuwarsu na har abada. Suna tare da juna har wane ne kai da za ka iya musu da wannan gaskiyar? Ina ƙara faɗa maka, idan ka ƙone kaya ba soyayya ta ka ƙone ba.
Wannan ƙarin kyautar? Shin Ram da Siya suna da mahimmanci a cikin rayuwarki? Su ne mafi mahimmanci a rayuwarki ko? To kalli. Ki kalla. Alamar soyayyar taki.
Ranasa, wannan shine abin da ya dace ka yi. Ƙone shi yana kawo matsala ne kawai.
Siya!
A'a Ranasa, ka bari ya ƙone. Tana hana mu haɗuwa a kodayaushe, ka bari ya ƙone. A'a Ranasa, har sai wannan kayan kyautar ya kasance ya zama toka a nan gurin yanzu.
Siya!
Ranasa!
Siya, ki haƙuri. Ina mai baki haƙuri, Siya.
Yarima, sarauniya, me yake faruwa nan haka? Me kuke aikatawa haka a nan?
Babu komai. Siya, me yasa kika sa hannunki a cikin wuta? Dubi da yadda kika ƙone.
Me yasa kake damuwa da ni yanzu? Kai ne ka ƙona saboda ka cutar da ni. Ina taya ka murnar yin hakan. Ba zan taɓa mantawa da zafin da ka sa na ji a yau ba.
Siya, ina mai baki haƙuri.
Za ka iya ƙona tunanina, amma ba zan taɓa iya bari su mutu ba. Domin har ni ma ina cikin wannan tunanin.
A'a Siya.
Za ka iya rayuwa yadda kake so. Ba zan taɓa hana ka ba.
Siya, ki saurare ni mana.
Na ce maka ka tafi, ka fita daga ɗakin nan. Fita, fita na ce maka.
Siya, Siya, ki yi haƙuri ki fahimce ni mana Siya. Siya, ki yi haƙuri ki tsaya ki fahimce ni.
Fita mana, je ka.
Yarima, sarauniya, ku tsaya.
Fita, fita. Fita daga ɗakin nan.
Wannan yana nufin Yarima yana yin haka ne saboda yana ƙarƙashin ikon mayya? Ina tunanin ta sake mallake Yarima yana ƙarƙashin ikonta kenan?
Siya, me yasa ba za ki fahimce ni ba? Idan muka ci gaba da zama a tare, to tabbas za ki mutu. Likita ya gaya min hakan. Idan har kina tare da ni kina cikin haɗari. Dole ne ni na tafi na bakki.
A'a, ba haka ba ne sarauniya, in kika rabu da Yarima to zai ƙara shiga wata matsalar ne. A yanzu babu wani likita ko wani mai magani da zai ce zai iya maganin wannan matsalar. Soyayya ki ta gaskiya ce kaɗai za ta iya cetonsa daga faɗawa mummunan haɗari.
Daga wacce rana da yamma, wa yake barazana da rayuwar mijina? Baki taɓa amsa min waɗannan tambayoyin ba. A yanzu ba zan iya zama da wannan dangantakar ba har sai na san gaskiya. Ki taimaka ki faɗa min gaskiya. Ki faɗa min, ki taimake ni.
Sarauniya, ba lalle ba ne kowace tambaya na iya amsa miki ita. Wani lokaci kana buƙatar samun imani ne kawai.
Ina da imani da yamma. Wannan ne dalilin da yasa har yanzu nake tare da shi, amma ba zan iya ɗaukar wannan ba da yamma. Ni matar Ram ce fa, shi fa ya aure ni. Ni ba mace mara ƙarfi ba ce ba da ba za a faɗa min gaskiya akan mijina ba. Zan iya kare mijina a kowane hali da yamma.
Dole ne ki kasance mai ci gaba da haƙuri, sannan kuma ki zama mai juriya da halayensa. Dole cewa Yarima yana so ku rabu, amma kasancewa ku tare zai ba shi kariya daga waccan mayyar.
Wace kike magana akan ta Daima?
Me yasa kake azabtar min da kanka? Me yasa kake yin haka ne?
Siya ta ji rauni, kuma ta ƙone a hannayenta. Ba zan iya jure na ga tana cutuwa ba.
Ba zan taɓa iya barin ki ki tafi ba Daima har sai kin bani amsar da nake so akan mijina.
Sarauniya, abin da zan iya gaya miki shine Yarima yana ƙaunar ki ne ke kaɗai. Dangantakar ku tana cikin matsala a yanzu, amma ya kamata ki canja wasu abubuwan maimakon barinsa da kike so ki yi yanzu. Idan kuma kika tafi, to za ki rasa Yarima ne na har abada, kuma ba zai iya juyowa ya dawo gare ki ba. Ki fahimci abin da nake faɗa miki, sarauniya.
Bari in kasance da kai ranarsa. Ko baka tunani a kaina? Amma ina jin ƙaunar zama tare da kai. Ikona na tsafi yana da rauni. Duk da cewa a ƙarƙashin ikona kake, kawai kana yin tunanin wata. Hakan yana nufin kana ƙaunarta ne.
Zan iya bayar da rayuwata a gare ta, kuma zan iya yin komai domin ita. Mohini, menene ya faru a hannunki haka?
Rasa kaina a cikin ƙaunarka, ba na jin komai sai zafi. Ina jin kamar hasken rayuwata an ƙwace mun. Ranasa, jinin da ke hannayena ba komai ba ne idan aka kwatanta da zafin da ya haifar mu. Na ƙone hannayena ne yayin ceto fitila mai ɗaga iska. Amma yanzu ba hakan ba ne. Ranasa, duk da cewan kana tare da ni, baka a kusa da ni. Ranasa, duk da cewa hankalinka da jikinka suna ƙarƙashin ikona. Zan san yadda zan magance hakan shi ma. Zuciyarka tana bugawa kawai saboda wata. Hakan ba laifi ba ne. Bayan na samu iko akan jin daɗin hankalinka na huɗu, zan zamo ma ni kaɗai wacce za ta zauna a zuciyarka. Jirana na tsawon shekaru zai cika.
Sarauniya, bai fa kamata ki yi ƙasa a gwiwa ba. Ki yi haƙuri, Daima ɗinki tana roƙonki.
A'a Daima, bai kamata ki ce haka ba.
Ina so ki yi imani da ni, sarauniya. Ina so ki ƙara bani wani lokacin. Ki jure duk wani tsanani daga Yarima, na ɗan lokaci ne zai wuce. Amma ina roƙonki da kar ki tafi.
Aiko dole ne ya dawo kan daidai.
Ya kamata ki yi hakan. Sarauniya, na san abin da Yarima ya aikata miki yau ba abu ne mai kyau ba.
Daima.
Amma ya kamata ki manta da komai ki ci gaba da haƙuri. Ki goya masa baya. A sarauniya, ya kamata ki je ki huta. Zan aiko wani ɗakinki da man itatuwa ki shafa akan ciwon hannunki. Hakan zai sauƙaƙa miki jin raɗaɗi.
Wacce irin soyayya ce wannan, Ram? Muna cutar da juna da yawa. Amma duk da haka ba ma so mu ga ɗayanmu a cikin ƙuna.
Me ya faru jiya da daddare? Anya mafarkin nan kuwa ba zai iya zama gaskiya ba?
Kawai iya rana sana ne yake da hakkin taɓa jikina. Na daɗe ina kula da kaina tsawon shekaru 500.
Na tabbata Mohini tana da alaƙa da tarihin Baharamga kuma tana da masaniya akan tarihi. Zan gano gaskiya ba tare da la'akari da komai ba. Na yi alkawarin sai na gano kowace irin gaskiya ce game da ita. Tabbas ta san wani ɓoyayyen sirri game da Baharamga.
Ram? Ram, ka buɗe ƙofa. Na kawo maka man sandalwood ne, idan ka shafa zafin zai ragu. Za ka iya fuskantar ɓacin raina a kanmu. Ka zo ka buɗe ƙofa.
To ina ya tafi?
Taho nan Ranasa, kana da haƙƙin zuwa kusa da ni.
Tabbas na ji a jikina akwai gagarumin abin da yake son faruwa.
Zuciyata ta kasa samun hutu tsawon shekaru 500. Yanzu rana sa lokaci yayi da za a samu iko har da jinka. Kaga wannan ya ƙarfafa ƙarfina har ma fiye da haka. Yanzu zai zama mai sauƙi a gare ni samun ikon jin. Lokacin da ka ji waƙan su Bahar, za ka tuna da abubuwan da suka faru. Za ka gane ainihin wacece ni, sannan za ka ji kawai Mohini kake so ba kowa ba. Maza ka je Ranasa, makomarka na jiranka.
Waɗannan kayan kiɗan an kulle su ne a cikin ɗaki tun lokacin da Gagara Falta ya taɓa su. Waye yanzu kuma yake amfani da su ne?
Menene haka, Ram? Wani irin kiɗa ne wannan?
Subahar na nabi komai a gare ka rana sa. Kuma wannan matar na ƙoƙarin hana ka rerawa. Tura ta gefe ka sanya ta inda ya kamata rana sa.
Ram, ka dakata da wannan kiɗan. Ka tashi mu shiga ciki. Tashi mu tafi mana. Ram, bari mana. Tashi mu tafi ɗakin mu, Ram, zan sa maka magani akan ciwonka. Ram, ka tashi mana.
Sarauniya!
Siya! Ram! Wani irin shirme ne wannan?
Kyakkyawan aiki rana sa. Yanzu mu tafi yawo a fada. Mu nemo dukkan tsaron da Daima ta saka, gishirin sihiri, zaren tsarki da gawayi, mu nemo su mu kashe su duka. Yanzu ina kuma samun iko da jinka. Dukkan abin da na umarce ka za ka yi ba tare da jinkiri ba.
Ram! Me kake yi haka ne?
Vivian! Kana lafiya ko? Ta yaya Ram ya zama mai ƙarfi haka? Ram! Ram, tsaya, tsaya! Me yasa kai wa ɗana irin wannan abin haka?
Yarima!
Ram!
Yarima!
Ka sake ta! Ram, ka sake
Wancan mara ɗa'an, kada ka ɓata lokaci Ranasa. Muna da wasu muhimman abubuwa da za mu kula da su. Maza maza ka kashe ta Ranasa.
Masu gadi! Ku kula da Yarima kar ya fita! A'a Yarima, ka tsaya! Yarima, ka tsaya, kar ka tafi!
Nemo dukkan tsaron da yake cikin gidan nan, zaren tsarki, gishirin sihiri tare da gawayi, dukka ka cire su Ranasa.
Yarima! A'a Yarima, me kake aikatawa haka? Ka bari, ka bari na ce ka dakata! Ka bari na ce, ka bari, kar ka cire Yarima, ka bari!
Me yasa kike dakatar da ni? So kike ki dakatar da ni? Kina iya kasancewa da sarƙa ta sarauta akan wuyanki? Amma wannan ba zai baki damar ki dakatar da ni ba da ki zan yi duk abin da nake so.
A'a, a'a Yarima, ka daina yin wayannan abubuwan haka. Ina mai baka haƙuri, ka tsaya, ka tsaya ka saurare ni Yarima. Ka yi haƙuri Yarima. Ka bari, ka yi haƙuri Yarima, ka saurare ni, ka bari. Sarat! Sarat! Ki zo ki dakatar da shi, ki hana shi, ki ce ya bari, ki dakatar da Yarima. Yana gayyato wahala ne cikin rayuwarsa. Ka bari, ka daina yin haka Yarima. Sarauniya!
Ram!
Sarauniya! Sarauniya! Idan Yarima ya cire abubuwan tsaron masarautar nan, to za ta iya faɗawa cikin haɗari. Gaba ɗaya za a faɗa cikin mummunan haɗari. Ki dakatar da shi sarauniya. Ki zo tare da ni sarauniya. Ki sa Yarima ya fahimta ya daina yi wannan abubuwan da yake yi haka. Ka tsaya, ka tsaya ka saurare ni.
Da kai haka ba zan taɓa barin ka ka dinga yin hakan ba. Ka bari Yarima, ka saurare ni, ina son gaya maka wata magana ka.
Wannan tsohuwar matar tana magana akan abin da bai dace ba, ba za mu iya kashe ta ba a yanzu. Ka koyar da ita darasi, dole ne ta san sakamakon shiga tsakaninmu. Ka koyar da ita darasi, ka jira nasa masoyina.
A'a Yarima, ba zan bar ka ka gabatar da wannan ba. Ina mai roƙon ka ka tsaya Yarima, ka bari, kakka yi haka, ka tsaya ka bari Yarima. Kakka yi, kakka yi Yarima, ina mai roƙon ka Yarima.
Daima!
Dole ne mu yi shakcan yagna. Wannan yagna ba kawai yana faranta zuciyar abar bauta ba ne, yana cire damuwoyin mutane yana kuma kawo ƙarshen matsaloli. Dole ne sai mun aiwatar da wannan.
Ba zan iya ambatan sunan wannan yagna ɗin ba. Idan suka yi za mu iya rasa iko. Da dukkan ji zai zama mai ‘'yanci rana sa. Zai rasa dukkan ji. Za mu rasa shi. Wacce mata ce za ta yi nasara?